In baki da gashin wacce, kashi na 25, wallafar Maryam Obam, wanda ni Anti Mimi nake karanto mai saurare a cikin wannan tasha ta Al'amarin Duniya TV. Mom da ido ta bishi tana faɗin, "Au, haka zaka faɗa ko? Ba laifinka ba ne ai, tun da ka dawo da ita dole ka faɗi haka." Da ta ce, "Allah ya kyauta." Duka suka amsa da amin. MD ko da ya fita direct gidan shi ya nufa, inda ya nufi ɗakin Safina na Abuja ya kwanta akan gadon ɗakin. Duk da ya yi ƙura sai yake ganin kamar ita ce a kusa da shi. Ya yi mugun yin missing ɗinta, amma gaba ɗaya baya son zuwa Kaduna, ya rasa dalili. Haka ya ta tunani kala-kala. Nana ce kwance akan gadon ɗakin ta sai faman juyi take, ga duka alama duwawunta na mata ciwo domin hannunta na wajen da na tana faman matsewa kamar tana dannawa. Wani uban zafi yake mata tare da jin kamar ana mata tafiya ta bayanta don azaba ga ƙaiƙayi da yake mata sosai. An ɗin ta susa azaba take ji sosai, gaba ɗaya ta rasa abin yi sai hawaye da ke faman zubar mata a ido, wanda ba komai yasa zubar su ba sai azaba. Shamsu ne ya shigo cikin ɗakin da sallama, inda ya gabata falon. Ya san yara na makaranta Islamiyya yanzu, shi ma ɗaukan abun ne ya dawo da shi. Kai tsaye cikin ɗakin ya nufa, inda ya ganta kwance tana juyi duk ta galabaita. Nufan ta yi da sauri yana faɗin, "Nana, lafiya kuwa? Mai ya same ki?" Gaba ɗaya ta kasa magana sai kuka da take yi ta yi cikin ƙunin rai da azaba. Ganin ta yi shiru sai ƙarin manne shi take tana kuka ya sa ya tasar da ita, inda ya zaunar da ita tare da ɗauko hijab ya sa mata suka fita domin zuwa asibiti. Tana manne da shi suka fito, inda mutanen gidan suka fara tambayar bata jin daɗi ne. Eh kawai ya iya furta musu, inda suka dinga faɗin Allah ya sauwaƙe ya bata lafiya. Mai keke napep aka kira musu, inda suka wuce asibiti. Suna zuwa aka ce emergency ne domin ganin irin halin take ciki. Na aka shigar da ita wajen doctor. Ba su bi layi ba tun da an ce emergency ne. Doctor yana ganin ta ya fara mata tambayoyi, tana ba shi amsa, inda ya kalli Shamsu ya ce, "Kai wane ne ɗinta?" Ya ce, "Mijinta ne ni." Doctor ya ce, "Okay." Bayan ya gama rubuce-rubuce yana mata tambayoyi ya ce za a mata gwaje-gwaje. Nan suka fita. Bayan an gama suka dawo, inda doctor ya amshi takardan ya karanta, ya kalli Nana ya ce, "Flushing za a yi miki domin sperm ne ya taru miki a baya yake ci miki wajen, don haka dole sai an cire shi. Inda ya ƙara kwanaki ma zai zama tsutsa ya ta cin wajen, ya zo ba kya iya riƙe toilet." Kallon Shamsu ya yi cike da rudani tare da son gane ina doctor ya nufa ko ya ce mai doctor yake nufi. Doctor ya ce, "Kai ma oga ka daina binta ta baya saboda yana da mugun illa sosai. Wallahi ina faɗa maka haka ne ba a matsayin doctor ba, sai a matsayina na ɗan uwanka musulmi. Ka san haramun ne namiji ya sadu da matarsa ta dubura, babu kyau. Don haka ka daina. Gashi yanzu abin da ya ja, inda ya ƙara kwanaki da wallahi Allah kaɗai zai san abin da zai faru. A wanda mai kuke ji don kuna wannan abin?" Shamsu gaba ɗaya kanshi da farfasa yake domin doctor ya saka shi cikin rudani da tashin hankali. Na kam kukanta ne ya karu akan wanda take yi domin ta san asirinta ya toni yau. Ta tsine ma doctor ɗin ya fi sau 100 domin a cewarta ya tona mata asiri, ya faɗi abin da take aikatawa. Shikenan yanzu Shamsu ya san komai gaba ɗaya. Zafin da take ji ta neme shi ta rasa domin tana cikin tashin hankali. Shamsu ya san gaskiya tare da fargaban wani irin mataki zai ɗauka a kanta tunda ya san komai. Dakto ya ce, "Ku je a yi mata." Tashi suka yi su duka, kowa da abin da yake sakawa a ran shi, yayin da zuciyar Shamsu take ta bashi wasu irin tunani. Tabbas ya san tun da ya auri Nana bai taɓa cinta ta duwawu ba domin ya san haramun ne, babu kyau. To garin ya aka yi hakan ya faru? Kai anya doctor ya ga wannan takardar da kyau kuwa, ko dai ba result ɗin Nana aka kawo mishi ba, an yi mistake ne? Tunani ya fi 100,000 a cikin ransa, sai ya saka ya kunce tare da warware wancan da wancan, amma gaba ɗaya ya rasa gane mafita. Sai dai abu ɗaya da yake gani shine ya san Nana ba za ta taɓa aikata wannan mummunan abun ba, cause he trusts her. Amma inda rigima ne zai yarda domin ya san ba ta da haƙuri, kuma ya yarda duk inda take za ta tsare mishi mutuncinta. Tabbas ɗayan biyu ne, ko doctor ɗin bai san aikin shi ba, ko kuma ya shirya saka mishi zargi cikin ran shi. Inda ba dan tana jin jiki ba da wallahi ba zai bari a yi aikin ba, duba da yadda ya faɗi mummunan kalma akan matar shi. Zai iya danganta ciwon Nana da basir mai tsiro Domin ya santa tana son zaƙi sosai, ba ta wasa da shan abu mai suga. Allah sarki Shamsu ya mugun yarda da matar shi 100%. A ranar ya biya kuɗi aka yi mata aiki, inda ta samu sa'ida, duk da zuciyarta na cike da fargaba akan abin da mijin zai faɗa a kanta, tunda dakto ya gama faɗa mishi komai. Gashi honorable ɗinta ta kira shi ba ta samun shi a waya balle ta faɗa mishi. Dama ta taɓa ji an ce in ana cin mace ta duwawu yana sa ta haka, in ba ta yi wasa ba zai zama mata illa, amma honorable ya ce mata ana shafa magani duk ƙaryar mutane ne hakan. To gashi abin ya kama ta, ta kira wayan shi baya shiga. Ko da doctor ya fito ya shaida ma Shamsu an yi mata, zai iya shiga inda take ya ganta. Kai tsaye ya shiga inda ya same ta kwance, suna sunanta ya kira ta ji gabanta ya faɗi, amma sai da take ta fara kuka tare da faɗin, "Ka ji shirin da dakto ya min ko? Kai da baka taɓa aikata abin da ya faɗa ba ko da sau ɗaya ba ne, amma shi ne min wannan shirin." Kuka take sosai tana faɗa, "Kenan mai yake nufi? Na shiga uku, zai kashe min aure." Shamsu ya ce, "Ki haƙuri Nana, na san kasafi ne wannan, domin ko da kowa ba zai ba da shaidanki ba, to ni zan ba da. Inda wani abu aka ce min kin aikata zan yarda, amma banda wannan ki haƙuri." Ta ce, "Alhamdulillah, na gode ma Allah da ya bani miji da ya yarda da ni, wallahi na yi dace sosai." Murmushi ya rasa wani irin su yake manana, yana matuwar santa duk da baya jin daɗin halinta yadda take nuna mishi ko in kula. Katse mai tunani ta yi da faɗin, "Please mu koma gida, yara nake tunani kawai, a bani magani mu tafi." Shamsu ya ce, "Shikenan, bari in yi musu magana." Ko da yama doctor magana ya ce babu damuwa, amma ta kiyaye, inda aka bata magani tare da bata shawara akan yadda za ta ƙara kula da kanta da kuma ƙara faɗa mata illolin abin. Haka dai suka nufi gida. Na ciki babu daɗi gaba ɗaya. Ko da suka isa gida, yaranta sun dawo suna zaune a ƙofar ɗaki sun yi jigum da su. Ganin iyayen nasu yasa suka tashi suna faɗin, "Oyoyo, oyoyo." Haka dai suka tarbi yaran, inda suka buɗe ƙofar suka yi ciki. Nana ta kwanta, yaran dai sun lura maman nasu ba ta jin daɗi. Shamsu ya tuɓe musu kayan islamiyya ya sauya musu wani, sannan ya ce bari ya siyo musu abin da za su ci tunda mamansu ba ta jin daɗi. Fita ya jim kaɗan sai gashi ya shigo da bread da egg soyayye, daga gani mai tea ne ya soya mishi, inda ya jona musu ruwan zafi ya haɗa musu tea ya ba ma yaran. Ita ma Nana ya bata ta amsa ta sha sosai. Nana ranan ba ƙaramin daɗin yadda mijinta ya yarda da ita ta yi ba, inda gaba ɗaya zuciyarta ta yi sanyi, sai dai wani gefe na zuciyarta yana ƙara faɗa mata cewar ba za ta iya haƙura babu kuɗi ba, sai dai tana ƙoƙarin ta hana zuciyarta ta domin tana son ta daina gaba ɗaya, tun da gashi yanzu ta ga ishara, bata san mai nan gaba za ta gani ba in ta ci gaba. Nana ta yi ta jinya tare da taimakon mijinta, satinta ɗaya ta yi garau kamar ba ita ba, komai ya yi normal. Rama ma ta zuwa duba ta akai-akai. Kamar yau Nana da Rama suna zaune sun yi share-share a falo. Nana suna cin shinkafa da mai da yaji, sun sa latas a kai, suna ci suna zuba hira. Wayar Nana ta fara ringing, ɗauka ta yi ta ga namba ɗin Honorable wacce ta haddace ta a kanta. Abin mamaki ya bata, amma sai ta tsinci kanta da ɗauka. Tana ɗauka ya ce, "Hajiya Nana, manyan mata." Tsintar kanta da dariya ta yi tana faɗin, "Amma ina ka shiga bana samun ka a waya?" Ya ce, "Wallahi bana ƙasar, jiya na dawo, yanzu na kira in ji muryarki ne, ya kike?" Ta ce, "Ai babu lafiya, na yi jinya fa." Nan ta fara bashi labari, inda ya ta salati na faɗin sannu, inda ya ce ta turo account number ɗinta ya bata kuɗin magani, tare da faɗin ai da yana nan da abin bai kai haka ba. Bayan ta tura mishi account ɗin, ko minti 20 bai yi ba sai ga 500,000 ya tura mata. Ai wani uban ihu ta saki tana faɗin, "Kai, rayuwar bariki ta yi rahama." Rama tana dariya ta ce, "Sosai, sai dai irin naki abu ne mai wuya a cin mutum ta baya. Ni na sha, ko wuyan da kika sha zai sa ki daina." Da na ta yi murmushi tare da faɗin, "Zan daina amma nan gaba kaɗan." Rama ta ce, "Kai, amma dai ƙawata baki ba wallahi." Dariya na sai tare da faɗin, "Kin san rayuwa sai da taku, kuma rayuwa kuma za ka yi ana son ka iya takunka, kuma rayuwa ba ta tafiya sai da kuɗi." Rama ta ce, "Wani irin taku kuma?" Nana ta ce, "Kula da kai da kuma kiyayewa mana." Dariya Rama ta yi cikin shewa ta ce, "Allah ya bar min ki ƙawata, me nawa ka san?" Nana ta ce, "Zan miki transfer Ladan ganin ido, ko in ce ladan ji. Dariya Rama ta yi sosai. Safina sun yi exam yau, kwanan su 2 da yin hutu, inda ta ƙara ƙiba saboda cikinta da ya fara girma. Gashi ta ƙara haske sosai, cikin yayi mata kyau a jiki. Mutum ba zai gane tana da ciki ba, sai dai idan ya lura sosai zaka ɗauka hutu ne kawai. Ta gefen Safina, gaba ɗaya ba ta jin daɗin komai, duniya ta mata hai gaba ɗaya. Kullum da tunanin MD take kwana take tashi. Gashi Zainab ta samu wani mai kuɗi, an sa bikinta nan da sati 2, domin mijin ya ce yana son a yi komai da wuri, yana musu hidima sosai. Sumayya sai yaɗa masa habaici take, wasu dai gasa an sako su, an zo an yi sulhu, miji ya ki zuwa. Mama dai bata ce komai ba. Shi ma dai Malam Shehu yanzu ba kamar da ba, ya ɗan rage musguna Safina, sai dai bai cika shiga sabganta ba. Ana ta shirye-shiryen bikin Zainab, inda ake ta mata gyaran jiki kamar babu gobe, tare da ɗaure ɗure-ɗuren maganin mata. Safina saboda tunani kullum da ciyan kai take kwana take tashi. Gashi kwana 2 tana yawan mugayen mafarkai, tun tana share abin ta ga abin kullum karuwa yake. Ta faɗa mama, inda mama ta ce mata ta rage bacci, ta dage da addu'a. Hakan ku ya faru, inda Safina ta fara addu'a ba ta bacci cikin dare, tana kai ma Allah kukanta tare da neman kariya. Ita ma haka mama, tun da ta ci irin mafarkin da gudun yar tata take yi, abin ya bata tsoro, inda ta fara mata addu'a, ita ma bata baccin. Yau bikin Zainab saura kwana 5. Tun daga rana aka fara hidima. Safina gaba ɗaya wannan satin zazzaɓi take, bata jin daɗi ko kaɗan, inda Sumayya take ta faɗin hasada ce ta mata yawa don ta ga ‘yarta za ta auri mai kuɗi. Yau za su yi dinner, inda mama ta ce Safina ta daure ta je, babu yadda ta iya, ciki babu daɗi ta fara shiri. Bayan ta gama shiri ta fito cikin wani leshi red da ratsin sky blue a jiki. Duk da bata yi makeup ba, ta yi kyau sosai. Ko da aka zo ɗiban mutane, ita ma fita ta yi. Inda ta zo za ta fita suka ci karo da mutum. Da sauri ta ɗago suka haɗa ido, gaban ta ji ya fara dukan uku uku, wanda ƙamshin turaren shi ya cika mata hanci. Gaba ɗaya kallon juna suke ta ido, sun kasa ko motsi. Shine ya ƙarfin halin rungume ta a cikinsa tare da mata wani irin matsa har ana jiyo a cikin zuciyarsa. Gaba ɗaya Safina ta kasa koda motsi, sai nishi da take yi sama-sama. Hango wasu da yayi za su fito ya sa ya sake ta tare da ja mata hannu suka bar wajen. Gaba ɗaya ta koma kamar wata sauna, ta kasa komai. Haka suka shiga motar shi, inda ya zaunar da ita, sannan ya rufe motar. Ta da motar ya bar wajen. Sai a sanan ta dawo hayyacinta tare da kallon shi za ta mai magana, amma sai ta kasa. For the first time yau ya yi mata mugun kwarjini da girma a idonta, dole ya sa ta juyar da kanta tare da yin ƙasa da kai. Bai tsaya ko ina ba sai Bafra Hotel, inda ya shiga. Ko da ya faka motar, fita ya shiga ciki. Jim kaɗan ya zo ya buɗe mata ƙofar tare da faɗin "Muje." Ganin fata ko motsa ba ya sa ya kamo ta ya janyo ta jikinsa, suka yi ciki, inda suka haura sama har ɗakin da za su shiga. Ya sa wani card, sai ga ƙofar ta buɗe. Ɗakin ƙamshi mai daɗi yake tashi a cikinsa, wani sha'awa. Ɗakin komai na ciki yayi, har gadon ɗakin ya zaunar da ita, duk bata ce mai komai ba. Lokaci ɗaya ya kalli fuskanta da ke a ɗaure, ga idonta da ya ciko da ƙwalla, kana ganin idon kasan dama kaɗan take jira ta fara kuka. Da haka ya zauna kusa da ita tare da kamo hannunta duka biyun, ya fara magana kamar haka: "I'm so sorry, baby. Ina fatan kin daina fushi da ni. I really miss you a lot. Ina son ganin ki." But sai kuma ya shiru kamar yana nazari. Lokaci ɗaya ya nishi tare da faɗin, "I don't know what's wrong with me these days. Gaba ɗaya ina jin kamar ba ni ba." Hawaye ne ya fara zuba a idonta, inda bakinta ya fara rawa, alaman tana son ta yi magana. Can ta fara magana kamar haka: "Kar ka ce min haka, even in ba za ka zo domin ni ba, just come for your own baby. Na san baka sona. Even once you have to call me ka ji lafiyan baby ɗinka. You show me baka buƙatar baby ɗin ma." Kuka ya ci ƙarfinta sosai. Janyo ta yi jikinsa tare da matse ta, yana faɗin, "It's not like that, baby. Safina, wallahi ina masifar son ki, duk da na san ki ba kya sona. Ban taɓa jin pain akan su ba sai akan ki. In fact, ban ma san me su ba sai akan ki. Irin pain ɗin da na ji sanda na rabu da ke, at that time na san me su. Please Safina, ko da small space ne ki sa ni a heart ɗinki. Just give me a chance to prove how much I really love you." Jin maganar nashi take kaman ba daga bakin shi ke fita ba.
Duba da irin abubuwan da ya yi mata a baya, irin tsanan da ya yi mata gaba ɗaya, she is confused, ta rasa gane me gaskiya akan maganin shi. Kamar ya san me take tunani, ya ce, "Trust me, Safina, ina son ki. Rashin ki da na yi na wani lokaci, ina ji kamar na rasa wani babban abu ne a tare da ni. Please Safina, trust me, I really love you." Idan shi na kanta yake faɗa mata maganan. Cikin muryan kuka ta ce, wato cikin muryan kuka ta ce, "Take me home, please." Idan shi na kanta, bai ce mata komai ba sai kallonta da yake yi. Ji yake kamar ya haɗe ta don su. Jin ya yi shiru ya sa ta kalle shi, inda idanta ya sauka a nashi. Gaba ɗaya sun kasa kawar da ido, inda lokaci ɗaya ya janyo ta cikinsa tare da hugging ɗinta sosai. Safina kam wani irin ƙamshin jikinsa take ji sosai, har da ƙara lumshe ido tana sauke ajiyar zuciya, alaman tana jin daɗi. Sun daɗe a hakan inda wayar ta ya fara ringing. Hakan yasa ta ja jikinta daga nashi, inda ta fara ƙoƙarin ɗaukan wayar. Tana shirin ɗauka ya riƙe hannunta tare da janyo ta jikinsa. Lokaci ɗaya ta faɗo kan ƙirjinsa, idan su ya ƙara haɗuwa. Ta lumshe ido cikin sanyin jiki da kuma jin kunya tare da kasala, domin wani irin abu ta gani cikin idon nasa wanda ya sa gaba ɗaya jikinta yi sanyi. Hura mata iska ya a fuska, wanda hakan ya sa ta buɗe idon a hankali suka sauka a nashi ƙwayar idon. A hankali ya ce, "Please Safina, love me ko da kaɗan ne. Allah ya jarabce ni da sanki, ban taɓa tunanin hakan ba. Lallai ba a jayayya da ikon Allah. Ina ganin ban da time ɗin love, sai gashi Allah ya saka min kuma da wacce ba ta suna." Ƙasa ta yi da kanta, inda ta ɗara ƙoƙarin jan jikinta daga jirƙon da ya yi mata. Murmushi ya tare da faɗin, "Tell me baby ɗina, hope tell me ya baby ɗina, hope he or she is okay." Kawai ta ce ba tare da ta kuma furta wani kalma ba. Ya ce, "Oh, oh, mai zan yi a yi min magana ne yau? Please Safina, ki ce wani abu, ko da zagi na ne, just insult me, ni dai in ji maganar ki in ji daɗi. Please my baby." A hankali ta ce, "Ba zan zage ka ba, but please take me home. Sannan ina son turaren jikinka, ina so ka bani." Murmushi tare da faɗin, "Tare za mu kwana, ta ya za ki tafi ki bar mijinki shi ɗaya?" Cikin ran ta ce, To da wa kake kwana zaka wani kawo min wannan zancen?" Katse mata tunani tare da faɗin, "Turare ga su can a mota, just pick them all." Ido ta lumshe saboda daɗi, bata san lokacin da ta yi hugging ɗin shi ba, tana faɗin, "Kai, na gode wallahi sosai." Gaba ɗaya tsayawa ya sa ya kasa ko da motsi, yana murmushi. Saboda da ta manne shi, ko tunawa ta yi oho ya sa ta sake shi da sauri tare da tashi cikin jin kunya da kuma haushin kanta. Shi kam dariya yake ƙasa ƙasa. Ganin yadda ta juya mai baya tare da tsayawa cikin takaici ya sa shi faɗin, "A gaskiya ana son wannan turaren. Inda in dai zan dinga samun wannan big hug ɗin, ai zan siyo miki su da yawa." Ido ta lumshe cikin takaici da kunya, duk da ta bayanta yake, amma tana jin wani iri. Rungumo ta yi ta baya tare da matse ta, idan ta kuma lumshewa cikin sanyin jiki da kuma wani yanayi. Ta rasa mai yasa sai ya taɓa ta, ta fi jin daɗin turaren nasa. Ya ce, "Yauwa, ina zaki da su? Ina zaki ɗazu da kika fitowa ki aure a gidanku?" Shiru dai ba tare da ta ce komai ba, domin sai yanzu ta tuna ashe dinner ta fito ta je. Da sauri ta fara jan jikinta. Ya ce, "Baby, please stay yanda kike, I need to feel you." Yanda ya yi maganan cikin wani irin kasalalliyar murya ya sa ta ji wani irin yanayi da bata taɓa jin, wato wanda bata taɓa jin shi ba a tare da shi ba. To masu sauraron mu, mu ma sai mu ce a nan za mu dakata, sai ku bi mu a cikin shiri na gaba domin ku je za ta kaya. Mun gode.